Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai magana Abdulrashid Abdulkarim, wanda aka fi sani da Imam Rashid, daga nan cikin garin Kano. Jama'a, za ku gani na zo yau raina a ɓace. Wato na zo ne da yawun mabiya Alƙur'ani zalla na jihar Kano domin nuna bara'a ga abin da wannan shaiɗani na Triumph yake yi. Domin wannan shaiɗanin na Triumph ba shi da aiki kullum banda ya dirawa mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba yi da aiki, yau ya kamanta manzon Allah da wannan, gobe ya kamanta shi da wancan. Saboda sauran ‘yan uwansa munkirai sun ɗaure mai gindi, yana faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk abin da ya ga dama, hankalinsa kwance. To babu shakka muna kira da babban murya ga sauran al'umma da gwamnati ta jihar Kano cewar ba mu yadda a bar wannan shaiɗanin na Triumph, Shehun Kwarkwata, ya ci gaba da gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dukkanin abin da ya ga dama, duk kalmar da ta zo bakinsa ya jefi fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ita. Gaskiya ba mu amince ba. A yi duk mai yiwuwa a ɗauki matakin da ya dace. Saboda haka, ‘yan uwa ‘yan ɗariƙa, mun haɗu da ku a soyayyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mu ‘yan Alƙur'ani zalla muna tare da dukkanin masoyin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma dama wanda aka sani da cikakkiyar soyayya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam su ne ‘yan ɗariƙa. Saboda haka muna tare da ku, a ja hankalin hukuma, ita kuma hukuma ta saurari koken al'umma, a yi dukkan abin da ya dace. Kuma mun ji jan hankalinka da kokenka, ɗan uwa Malam Mujtaba Mai Ɓarota. Babu shakka mun ji daɗi sosai, ka janyo hankali na mabiya Alƙur'ani zalla, musamman na jihar Kano, akan wannan ƙadiyya. Kuma dama muna da niyyar hakan, kuma mun fara magana a kai. Ba za mu amince a ci gaba da taɓa mutuncin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mu ƴan Alƙur'ani zalla ba mu amince ba ko ba mu yadda ba. Annabi Muhammad namu ne, muna ba shi kariya. Kuma a wannan rashin kunyar tasu ta munkirai masu ƙarya suna wannan rashin kunyar da suke yi, ba sa yin da sai sun daidaici lokacin da Sheikh Yahaya Masussuka yake hutun tafsiri, saboda sun san wannan tafsirin Qur'ani bil Qur'an da Sheikh Yahaya Masussuka yake yi, wato yana yin sa ne a ranar Lahadi da Litinin da Talata da Laraba, sau huɗu a sati. To idan suka tashi, su munkirai masu ƙarya suna za su yi wannan shaidanci, ba sa yi a sauran ranakun, saboda sun san Sheikh Yahaya Masussuka zai mangare su. To duk da haka, kuna ganin kun yi a ranakun hutun tafsiri, mu bari mu fara mangare ƙeyar kutukunna, mu mangari Ibnu Taymiyya, mu mangari dukkan wanda ya daure wa munkirai gindi suke wannan rashin mutunci na taba janibin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kafin Sheikh Yahaya Masussuka ya dawo tafsiri ya zo, na tabbatar in Sheikh Yahaya Masussuka ya mangari ƙeyar Shehun Kwarkwata sai ya tuntsira. To Sheikh Yahaya Masussuka, ka san mangararsa ba ta wasa yake ba, da ya mangari Ibnu Taymiyya ma sai da ya tuntsira, ballantana Shehun Kwarkwata. Saboda haka gaskiya munkirai, wallahi ba za mu amince ku ci gaba da taba mutuncin janibin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mu 'yan Alkur'ani zalla ba mu yarda ba. Muna tare da sauran 'yan ɗariƙa da sauran al'umma masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka muna jan hankalin hukuma a yi duk abin da ya dace wajen dakatar da shi akan wannan abu da yake, kuma a hukunta shi. Kuma sauran dukkanin munkirai da suke ganin za su taɓa mutuncin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to su sani mu 'yan Alkur'ani zalla ba za mu yarda ba, ba za mu amince ba. Saboda haka anan za mu dakata saboda yanayin ƙarancin lokaci. Za mu dawo mu yi shimfiɗa mai tsawo insha Allah akan wannan, saboda mutuncin Annabi Muhammad za mu kare shi ta kowane ɓangare, ba za mu bari a ci gaba da taɓa shi ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.